Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala, amma ba'd. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci, yan uwa musulmi, muna bayani ne akan haramcin rowa, akan cewa rowa na cikin alamomin tashi alkiyama. Rowa ba shi da kyau, sa'annan kuma kyauta, Allah tabaraka ta'ala yana son mai kyauta. Kuma ya tabbata hadithi da al-Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma min yawmin yusbihu fihi al-ibad illa malakani yanzilan, fa yaqulu ahaduhuma allahumma ati munfiqan khalafan wa yaqulu al-akhar allahumma ati mumsikan talafan. Wannan hadisi ya da muhimmanci kuma yana da ban tsoro. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wata rana da bayi za su wayi gari, Allah yana aiko mala'iku guda biyu. Wayannan mala'ikun aikinsu addu'a. Ɗaya addu'ansa yana cewa ya Allah, duk wanda ya bayar, ya Allah ka mai mishi gurbin abin da ya ciyar ya bayar. Eh mana, ai Allah ya ce ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Duk abin da kuka ciyar, Allah tabaraka ta'ala zai mai muku gurbin abin da kuka ciyar. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma na ƙasar sadaqatun min mal, ita sadaka ba ta taba tauye dukiya ba, ba ta tauye dukiya, sai dai ta ƙara. Saboda haka kullum mala'iku, wannan mala'ikan kullum ranar duniya aikin shi, ya Allah duk wanda ya bayar ka mai mishi da mafi alkhairin abin da ya rasa, abin da ya bayar. Shi kuma ɗayan addu'an shi kullum Allahumma a'ti mumsikan talafan, ya Allah duk wanda ya riƙe, duk wanda ya ruwa, ya Allah ka haɗa shi da asara. Allah ya kiyashe mu. Kaga kenan ruwa ko maruwaci yana tare da hasara kullum, tunda mala'iku na mishi addu'an Allah ya haɗa shi da hasara. Yau ka ji ya rasa dukiyan shi, yau ka ji ya motan shi ta faɗi, yau ka ji dukiyan shi kaza ya ƙone, yau ka ji kaza, yau ka ji kaza, yau ka ji kaza. Amma wasu ba sa gane cewa rashin fitar da haƙƙin Allah a cikin dukiyarsu ita ke jawo musu, ko kuma shi ke jawo musu wannan musiba. Saboda haka Annabi in ya faɗi magana tabbas abin yana faruwa kuma haka yake. Kyauta in fa ka bayar, Allah tabaraka wa ta'ala zai baka. To me zai sa kai ruwa? Tunda kai in ka bayar, wa zai baka? Allah. Kuma Allah in ya tashi bayarwa, Allah baya ƙididdigewa in zai bayar, kawai zai baka ne fiye da bukatan, kama fiye da abin da kake nema, Allah zai baka. Al-Imam Bukhari da Muslim sun rawaito hadisi daga Abu Huraira, hadithul Qudusi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah tabaraka ta'ala ya ce yabna Adam anfiq unfiq alaik, ya kai dan Adam ka ciyar in ji Allah sai in ci da kai, ka bayar in ji Allah sai in baka. Wani malami yana cewa anfiq wala takhsha min dhil arshi iqlala wala tuti fi sabilil judi uzzala man jada jada alaihi Allah wastatarat uyubuhu wa kafa bil judi sirbala. Yace anfiq wala takhsha min dhil arshi iqlala, ka ciyar, ka bayar da dukiyarka, ka bayar cikin abin da Allah ya baka. Kada ka taba jin ma'abuci al'arshi shine Allah zai taƙaita maka arzikinka a wata rana. Ka bayar. Duk wahayin da shaidan zai maka cewa idan ka bayar za ka talauci, ba haka ba ne. Allah zai baka ne. Wala tuti fi sabilil judi uzzala, idan kana bayarwa mutane suka zo suna zarginka, suna ganin baka kyautawa, kai ka cika hannunka a sake kullum, kai kaza, kai kaza, kai a'a, kar ka yi musu biyayya, kar ka bi ta tasu, ka bayar. Me yasa za ka bayar? Man jada jada alaihi Allah, duk wanda yi kyauta sai shi Allah kuma ya mishi kyauta. Wastatarat uyubuhu, kuma aiboban shi su suturta. Wa kafa bil judi sirbala, kyauta ta isa ta zama tufafin rufe aibu. Allah ka rufe mana aibubanmu.
Al-Imam Shafi'i yake cewa wa in kathurat uyubuka fil baraya wa sarraka an yakuna laha ghita'u tasattar bis sakha'i fa kullu aibin yughatihi kama qila as-sakha'u. Yace idan aibinka yayi yawa a cikin mutane, mutane sun san ka da aibu, an san ka da laifi iri kaza iri kaza iri kaza, kana son ka sami mafita? Yace tasattar bil sakha'i, ka rufe aibinka da kyauta. Wa in kathurat uyubuka fil baraya, ya ce idan aibubanka sun yawa a cikin mutane, aibubanka sun watsu, an san aibinka, kana kaza kana kaza, kai ba mutumin kirki ba ne, kana kaza kana kaza. Wa sarraka an yakuna laha ghita'u, kuma kana san lallai a rufe wannan aibun naka kar mutane su gani, ka san yadda zaka yi? Yace tasattar bis sakha, ya ce ka rufe aibunka da kyauta. Fa kullu aibin, kaga duk wani aibu, yughatihi kama qila sakha'u, kamar yadda masu hikima suke cewa kyauta na rufe duk wani aibu da ka sani. Saboda ka zama mai kyauta, kai ma sai Allah ya yi maka, kamar yadda tabbata a cikin hadisi. Ruwa kuma ba hali ne mai kyau ba, ya waje ba gare mu mu nisanci ruwa. Allah ya shirya da mu. Wannan alama cikin alamomin tashi alƙiyama ta ƙare. Za mu je alama ta gaske, za mu je alama ta gaba. Alama ta gaba ita ce fushuwu tijara, yawaitan kasuwanci. Kafin alƙiyama ta tashi, kafin alƙiyama ta tsayu, kasuwanci zai yawaita a cikin mutane. Kamar yadda na gabatar kuma a karatunmu ina yawan maimaitawa, wa'insu alamomin cikin alamomin tashi alƙiyama haramun ne, Allah baya so. Wa'insu alamomin cikin alamomin tashi alƙiyama ba haramun ba ne, bal Allah yana so. Idan ma mutum yake yana yi da niyya mai kyau zai iya samun lada. Kamar kasuwanci, kasuwanci ba haramun ba ne, kasuwanci abin nema ne. Wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halarta ciniki, ya halalta siye da sayarwa, ya haramta riba. Idan ka ɗaura niyya ta gari, niyya mai kyau akan yin kasuwanci, za ka samu lada. Ka yi niyyan cewa za ka yi kasuwanci ne domin ka wadatu da sa ido cikin abin da Allah ya ba wasu, ko ka wadatu daga roƙon mutane da tambayansu. Idan kana kasuwanci da wani niyyan, lada ma za ka samu. Amma da yabka zai dawwama cewa yawaitan kasuwanci a cikin mutane alama ce cikin alamun tashi alƙiyama. Yaushe yawaitan kasuwanci zai zama haramun? Lokacin da yawaitar kasuwancin ya kasance, yawaitan kasuwancin ya kasance mutane sun nisa da Allah, yawan kasuwancin ya raba mutane da addinin Allah, ko yawan kasuwancin yana haɗa gaba, yawan kasuwancin na raba zumunci, to a nan sai ya iya zama haramun. Amma idan ba haka ba, kasuwanci yana da kyau. Ko kuma tunda a hadithin da ya zo akan alamomin tashi alƙiyama yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari, saboda yawan kasuwanci ma, kai kana kasuwa, matarka ma tana kasuwa, kana kasuwanci matarka tana yi, shi ma ba aibu ba ne duk matarka ta yi kasuwanci, in dai ba zai kai ta zuwa ga abubuwan da Allah tabaraka ta'ala ya haramta ba, kamar cakuduwa da maza, cakuduwa irin cakuduwan haramu, kamar ya sanya ta zama ita ce mai gidan, ta ƙwace gidan, kai ko miskini, tunda ta fi ka kuɗi, ta fi ka dukiya, ita ce 'yar kasuwan, kai ka zama yaro, ita ta zama ita ce mai gidan, kana mata biyayya, kaga wannan haramun ne. Amma dun ka yi kasuwanci, matanka ita ma ta yi kasuwanci, Ba zai taɓa zama haramun ba idan dai an bi dokokin shari'a a cikin wannan kasuwancin. Za mu karanta abubuwan da suka zo daga Annabin Rahma sallallahu alaihi wasallama da daga cikin, wato game da wannan alama cikin alamun tashi alƙiyama, wato yawaitan kasuwanci. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana faɗi cikin hadisin da Ibn Mas'ud rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa inna baina yaday sa'a taslimul khassa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce gabanin tashin alƙiyama, kafin alƙiyama ta zo, za a samu taslimul khassa, za a samu mutane ba sa wa junansu sallama su yi sun san juna. Zan wuce ka, ka wuce ni, in ban san ka ba zan maka sallama ba, za mu gaisa ba. Wannan alama ce cikin alamun tashin alkiyama. Wa fushuwu tijara, wa fushuwu tijara, haka nan kasuwanci zai yawaita, kasuwanci zai watsu a cikin mutane. Annabi Rahma sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta tusharika almar'a zawjaha fi tijara, har ka ga mace tana yin musharaka, tana tarayya da mijinta a cikin kasuwanci. Kamar yadda na faɗi, yawaitan tijara, yawaitan kasuwanci ba aibu ba ne ko ba zunubi ba ne. Kuma wannan alaman ta zo, kasuwanci ya yawaita, mata sun shiga kasuwa, mata sun zama masu kuɗi, mata sun kasance suna neman kuɗi, suna neman kuɗi tare da maza. Yaushe ne wannan zai zama aibu? Lokacin da suka ƙwace mulkin gidan, suka zama sai abin da su suka ce su ne masu gidan, saboda sun fi mazajen kuɗi. Al-Imam Bukhari a cikin littafin shi Al-Adab Mufrad ya rawaito wannan hadithin, kuma hadisi ne ingantacce. Hakanan Al-Imam Ahmad da Hakim da sun rawaito. Sai hadisi na gaba an karɓo shi daga Amr ibn Taghlib. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna min ashrati sa'ati an yafshi mal wa yakthur. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin alamomin tashi alkiyama sai dukiya ta watsu a cikin mutane kuma ta yawaita, wa tafshu at-tijara, haka nan kasuwanci kuma zai watsu, kasuwanci zai yi yawa, kasuwanci zai yi yawa sosai. Wannan hadithin al-Imam Nasa'i ya rawaito shi, kuma hadithi ne ingantacce. Kasuwanci zai yi yawa kafin na tashi alkiyama, kuma mutane za su yi kasuwanci, mace, mata da maza suna kasuwanci, mace ta zama tana yin musharaka, tana yin tarayya da mijinta a wurin kasuwanci, duk ba aibu ba ne. Yaushe ne zai zama aibu? Lokacin da zai raba ka da addinin Allah, lokacin da zai sa ka ɗagawa, lokacin da zai sanya ka ka fitini da dukiyar, ka rinka saɓan Allah. Gama Allah tabaraka ta'ala yana cewa kalla innal insan la yatgha an ra'ahu istaghna. Allah ce kalla, ba haka nan al'amarin yake ba, innal insan, kaga yanda mutum yake, la yatgha, lalle mutum mai ɗagawa ne, mutum mai wuce wuri ne. Me yasa yake ɗagawa? Me yasa yake wuce wuri? An ra'ahu istaghna, wai din ya ga kanshi cewa ya wadatu. Sai Allah bai kira shi wadatacce ba, saboda Allah shine wadatacce, wadata ta gaskiya, wadata ta gaba ɗaya. Duk abin da Allah ya baka, komin yawan shi, kai matalauci ne a wurin Allah. Saboda haka abin da Allah tabaraka ta'ala ya baka, komin yawansa, wannan abin ya sa ka bautan Allah ne, wannan abin ya sa ka ƙanƙan da kanka, ba ka zama kana ma Allah tabaraka ta'ala ɗagawa ba. Hakika Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa ba talauci ne abin ji ba. Hakika kafiran tashi alƙiyama dukiya za ta yawaita, mutane za su zama suna kasuwanci kuma za su tara kuɗi da yawa. Ya zo a cikin hadithi Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa mal faqru akhsha alaikum, ya ce ni ba talauci ne nake muku tsoro ba, don za a yi dukiya, mutane za su samu dukiya sosai. Walakin ni akhsha alaikum an tubsata duniya alaikum, abinda nake jin tsoro A shimfiɗa muku duniya shimfiɗawa, kama busitat ala man kana qablakum, kamar yadda aka shimfiɗa ta akan wa'inda suka zo kafin ku. Fatanafasuha, ku je ku yi ta rige-rige wurin neman dukiyar, ku yi ta rige-rige wurin kasuwanci. Nan ne aibu, ba yawan kasuwancin ba. Ku yi ta rige-rige wurin neman dukiya, kama tanafasu fiha, kamar yadda suka zo kafin ku, su ma aikinsu kenan, sun yi ta rige-rige wurin neman dukiya. Fatuhlikakum, sai dukiyar ta halakar da ku, kama ahlakatkum, fatuhlikakum kama ahlakathum, sai ita dukiyar ta halakar da ku kamar yadda ta halakar da wa'inda suka zo kafin ku. Eh mana, za ku tara dukiya, za ku tara dukiya, za ku tara dukiya, ku yi ta rige-rige har wannan rige-rigen tara dukiyan ya mantar da ku Allah, ya mantar da ku addinin Allah, ya sanya muku ruwa, ku manta Allah, sai dukiyan ta zama sanadiyan hallakanku, kamar yadda dukiya ta zama sanadiyan hallakan wanda suka zo kafin ku. Eh mana, Allah tabaraka ta'ala ya ba mu labari a cikin Qur'ani. Misali, cikin waɗanda suka zo kafin mu, Qarun. Allah yana cewa inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alaihim wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu bil usbati ulil quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغي الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. قال إنما أوتيته على علم عندي. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labarin Qarun, ɗaya daga cikin wanda suka zo kafin mu, ya ce lalle Qaruna yana cikin mutanen Annabi Musa, fabaga alaihim, sai dai dukiya ta sa shi ya yi ɗagawa, ya wuce wuri. Wa atainahu min kunuz ma inna mafatihahu latanu bil usba, mun bashi taska taska ta dukiya, mun bashi dukiya mai yawa har ta kasance dukiyarsa latanu bil usba, makullan taskokin shi kawai, ba wai taskokin ba, makullan taskokin kawai, al usba, tarin mutane in sun taru za su daga wannan makullan. Al'usba kamar daga mutum 9 zuwa sama, idan sun taru suna jin nauyi, wa'innan makullan suna jan su, suna musu nauyi a wurin ɗauka. Qala lahu qawmu la tafrah, mutanen shi suke mishi wa'azi saboda irin ɗagawan da yake yi, suke ce mishi la tafrah, kar ka saki jiki ka ringa alfahari kana farin ciki na wuce wuri akan dukiyar nan da Allah ya baka, ya baka ne domin ya jarraba ka. Inna Allah la yuhib, idh qala lahu qawmu la tafrah inna Allah la yuhibbul farihin. Allah baya son masu irin wannan ayyukan naka, Allah baya son masu farin ciki na wuce wuri, baya son masu farin ciki irin na girman kai da ɗagawa. Wa bitaghi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah, suke ce mishi ka nemi gidan lahira ne daga abin da Allah ya baka. Allah ya baka dukiya, to ka nemi aljanna da wannan dukiyan, ka ciyar da dukiyarka saboda Allah. Wala tansa nasibaka min ad-dunya. Idan mun ce ka ciyar da dukiyarka, idan mun ce ka nemi gidan lahira, ba mun ci ne ka rinka zama mutsu mutsu ba, ba mun ce kuma kada ka ci mai kyau ba, ba mun ce kada ka sha mai kyau ba, ba mun ce kada ka shiga mai kyau ba, ba mun ce kada ka shiga gida mai kyau ba. A'a, la tansa nasibaka min ad-dunya. A game da duniya kar ka manta rabanka, kai ma ka shana, amma kuma ka kiyaye dokan Allah a ciki. Wala tabghi al-fasada fil ard, kar kai fasadi, kai barna a bayan ƙasa. Inna Allah la yuhibbul mufsidin, kaga Allah baya son masu barna a bayan ƙasa. Wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wala tabghi al-fasada inna Allah la yuhibbul mufsidin. Qala inna ma utitu ala ilm. Sai ce ai dukiyar nan da kuke gani an bani ne akan ilimina, na yi karatu ne na samu, da ban yi karatu ba wa ya gaya muku zan samu? Ai karatu ne.
Su ma waɗanda kuka ce in ba su, me yasa su ba su karatun ba? Ba su karatu ba ne shi yasa ba su samu ba. Kaga kuma har yau ana irin wannan magana, kuma ba shi da kyau. Allah ya kiyashe mu. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Yan uwa masu kallon mu, kada a manta muna nan muna magana ne akan wata alama cikin alamomin tashi alkiyama, ita ce yawaitan kasuwanci. Kasuwanci yawaita, mun kawo ayoyi da hadithai akan haka, kuma mun nuna cewa ba aibu ba ne kasuwanci yayi yawa. Aibun shine kasuwancin ya raba ka da Allah, kasuwancin ya hana ka yi ma mutane alkhairi. An yi min ishara cewa lokacin da aka ɗiban wannan filin ya ƙare, zan dakata a nan, sai kuma Allah tabaraka ta'ala ya sake haɗa mu a ta haɗuwa ta gaba insha Allahu. Wallahu alam, wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
قربت ساعة يا لها وزلزلت الأرض زلزالها، تسير الجبال على سرعة كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها.